A birnin Nampula na ƙasar Mozambique, masanin ilimin hanyoyin yin fitsari Osmani Leon ya nuna buƙatar kawar da al'adu da ke hana maza yin gwajin cutar kansar gaba. Yana mai cewa idan ba a ɗauki mataki ba, ƙasar za ta samu ɓarkewar cutar da dama nan ba da jimawa ba. Osmani Leon ya ce a halin yanzu cutar kansar prostate na daga cikin manyan cutukan daji da ke yin sanadiyar mutuwar maza daga shekaru 40 da haihuwa a ƙasar.
A cewar ɓangaren lafiya a ƙasar Mozambique, cutar dajin al'auran maza ta prostate cancer na daga cikin waɗanda suka fi yawa, kuma tana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa mutuwa a tsakanin maza da suka haura shekaru 40. Abin da ɗaya daga cikin sashen kiwon lafiya ke yi don shawo kan cutar shine gwaje-gwaje da ba da magani a lokutan da aka gano cutar. Amma maza kaɗan ne ke zuwa a yi musu gwaji saboda tsoro, kunya da kuma idon mutane.
Muitos homens, na verdade, têm o medo.
Maza da yawa a zahiri suna jin tsoro. Ban sani ba ko labarin cutar ne, amma da yawa suna da wannan tsoro.
Essa doença diz que às vezes
An ce wannan cutar tana samun masu yawan shekaru, misali daga shekaru 55 zuwa gaba. Mutane na kamuwa da ita. Ban taɓa zuwa cibiyar lafiya don yin gwaji ba. A cikin watan da ya gabata an gudanar da ayyukan wayar da kan al'umma don kiyayewa da zuwa gwaji. Kuma a nan Nampula irin wannan taron, maza 300 ne kawai suka zo asibiti, biyar daga cikinsu an gano suna da cutar. In ji ƙwararren likita da aka tura babban asibitin Nampula Osami Leon.
Essa coisa que são tabus.
Akwai wasu maza da ke ɗauka abin kunya ne a yi musu gwaji ta dubura, sannan kuma a gano suna ɗauke da cutar, su kuma faɗawa likita suna son su rayu, suna buƙatar rayuwa. A cewar Usmani, ƙwararre a fannin kiwon lafiya, sun damu da yadda akasarin majinyata ke zuwa asibiti a mataki na ƙarshe na cutar, wanda hakan ke sa yi wahala wajen shawo kan cutar, don haka ya roƙi maza.
Todo homem maior de 40 anos
Kowane namiji da ya haura shekaru 40 ya kamata a yi gwajin cutar dajin al'auran maza ƙalla sau ɗaya a shekara. Abin da muke nema a harkar lafiya shine rigakafi maganin gaba.